Ya zamo tamkar al'ada ce, ko in ce ɗabi'a mai kyau daga cikin ɗabi'u da muke tafiya a kai. A duk lokacin da muka ci karo ko muka haɗu da wani abu wanda zai amfanar da al'umma ko ya tunatar da su akan abin da suke gafala a kai, ko faɗakar da su, ko mu kawo shi don ya zamo izina ga al'umma, mukan yi ƙoƙarin ɗauko wannan abu mu gabatar da shi zuwa ga 'yan uwa masu albarka da sauran al'umman musulmi domin ya zamo mana ala basiratin akan abubuwan da muke rayuwa a kai. 'Yan uwa, na ɗauko wata gaba ne kamar yadda muka faɗa a bidiyonmu na baya cewa Malama Juwairiya Usman ta kawo sauye-sauye a cikin tsarin gabatar da wa'azinta. Don haka muka ga ya dace mu ciro wasu qualities, wasu muhimman abubuwa na nagarta da ake buƙatan ɗa namijin da zai auri 'ya mace kafin a bashi auren 'ya macen ya zamo iyayen sun kalli waɗannan nagarta daga jikin wannan namiji, sannan kuma ita macen da ake nema, ma'ana amarya kenan, ita ma ta kalli waɗannan nagarta daga jikin ɗa namiji kafin a je zuwa ga ɗaukan 'ya a bashi. Domin ya 'yan uwa, babu wanda ya kai wanda ya ɗauki 'yarsa, jininsa ya ɗauka ya baka a matsayin aure, ƙaunarka. Duk wanda ya ɗauki 'ya ya baka, ya gama maka dukkan alkhairin da yake gidan duniya. Domin kuwa tabbas ka duba irin soyayyar da take tsakanin ɗa da mahaifi, ka duba irin soyayyar da take tsakanin uwa da 'yarta da kuma uba da 'yarsa, haka da su tattara ta su ɗauka su baka amana. Lallai wannan mutumin ya cancanci a bibiyi ɗabi'arsa. Lallai irin wanda za a ɗauki wannan girman amana mai girma sosai, ya kamata a bibiyi tarbiyyarsa da kuma hankalinsa. Wallahi ina goyon bayan hikimar wani zance da malama ta faɗa a cikin wannan karatu cewa wasu mazan yana da kyau a kai su sakatiri a fara auna kwakwalwarsu kafin a ɗauki 'ya mace a ba su. Abin da yake faruwa, sai kana alaƙa da addini, kana alaƙa da kotunan shari'ar musulunci da wuraren da kake sasantawa tsakanin ma'aurata, za ka gane cewa akwai mazan da sun cancanci a kai su asibitin mahaukata don a auna kwakwalwarsu. Tabbas, tabbas akwai mazan. So ya yan uwa, yana daga cikin irin wannan matsaloli da ya kawo mana mace-macen aure shine rashin bin waɗannan ƙa'idodi da kuma rashin yin amfani da irin waɗannan tunatarwa da malamai suke yi a dare da rana da safiya da yammaci. Wannan wa'azi mun yanko shi ne daga cikin darasin da malama ta gabatar a garin Gombe cikin FCE lokacin da aka gayyace ta wani taron walimar aure, kuma alhamdulillah ta samu halatta kuma an gudanar da walima sosai, kuma saƙo ya isa. Muna fata 'yan uwa ma da su amfana da wannan saƙo.
To, cikin siffa na mumini namiji salihi, wanda idan muka duba yau ga mu mata ne muka taru a nan, maza nawa ne ake waliman su idan an yi aure? A ce in an ɗaura a walima ko kuma a yi counseling ɗinsu, misali a kira maza idan za a yi aure, a samu counseling school ko malamai masu counseling, aƙalla ba ƙasar ba, ko da na wata ɗaya ne, a samu su ba da yara maza training. Kullum ke ne za a je a kaya miki ki yi girki, ki yi tsafta, ki yi shara, ki yi wanke-wanke, ki yi kaza, ki yi kaza, ki gyara kwalliya, kar ki bar gidanki da datti. An gama gyara ki, kin zama standard mata to that level da ake alfahari da ke. All of a sudden sai kawai a ɗauke ki a bashi wannan mijin da bai iya fatiya mai kyau ba, sallah baya yi, idan an zauna da shi magana wannan bai iya ba, sana'a ba shi da shi. Me yasa auren ba zai mutu ba? Saboda bai san me ake nufi da responsibility na ɗa namiji ba. Wannan auren sai ya mutu. Kullum ku gyara mata, kullum ku gyara mata, kullum ku gyara mata, amma ga irin mazan da suke nan ɗin. To yau ki tsaya ki ji a matsayinki na uwa. Farko abin da za a duba kafin ki aure ɗa namiji, akwai abubuwa, qualities da ya kamata a duba. Ba garabiti ba ne, ba ki zauna shekarun ki su yawa ba ne da ki je ki aure irin wannan ɗa namijin, ya sako ki da ƴaƴa gara gara, ya koro ki, babu wanda zai taimake su, ya taimake su a society. Wallahi ki roki Allah, shekarun ki idan ya kai, Allah ya baki mijin aure na gari, wallahi ya fi miki, ya fi miki. Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Cikin abubuwan da ya kamata mu duba, namiji ana son mai imani da taƙawa. Imani da taƙawa.
Namiji mai imani da takawa, ya san Allah, ya san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana tsoron Allah, zuciyar shi is clean. Duk abin da zai yi yana niyan alkhairi ne, yana mutunta iyayensa, yana mutunta makota. Duk wanda aka ce ya kai matsayin uba, uwa, yana mutunta su. Ya san baffanninsa, ya san gwaggwanninsa, baya kyaman ƴan uwansa na ƙauye. Wannan yana cikin zuciyarsa. Ba zai iya hurting fly ba, ba zai iya cutar da ƙuda ba, balle kaza, balle ɗan adam. Haka yake bi saboda tsoron Allah ne a zuciyan shi. Irin wannan namijin za a gani burinsa a rayuwa shine ya gama da duniya lafiya. Duk abin da zai yi yana sanya tsoron Allah a ciki. A gurguje, ɗaya kenan. Na biyu, yana da gaskiya da riƙon amana. Gaskiya da riƙon amana shine in an ce yana da gaskiya a inda yake a gidansu, maman shi da baban shi sun shaide shi da gaskiya. A inda yake sana'a ko makaranta an shaide shi da gaskiya. Yana ƙoƙarin kamantawa gaskiya, kuma gaskiyan zai faɗa ta a duk yanda ya kama shi, zai ƙoƙari ya faɗa gaskiya, ba zai yi ƙarya ba don ya satisfying ɗin wani. Yana ƙoƙarin kare hakkin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An je an yi training ɗinsa, ya yarda da training ɗin, ya san Allah yake bauta, ya san zai mutu, yana kare abubuwan da ya kamata ya kare. Sannan na uku, akwai adalci da daidaita kowa wurin shugabanci. Daidaita kowa, misali, idan aka ce masa yau ya faɗa gaskiya, qulul haqqan walau kana murran wa qulul haqqan walau ala nafsika, zai faɗa gaskiya. Sannan in an zo mace yau, in an zo an ce wani abu ya faru, misali, yayi adalci, ya ji tsoron Allah kan wannan abun, zai tsaya ya ji tsoron Allah ya faɗa gaskiya, ba zai tsaya yana kame kame ba. In ya girma an sa shi shugabanci, dama shugabanci tun daga kankanta yake farawa. Mama za ta yi ƙarya, ya ce, "Mama, ki ji tsoron Allah, ba haka ba ne," saboda bai saba ba. In aka tambaye shi abin da maman ta yi, zai faɗa, ko da za a kashe shi ne, shi yana tsoron Allah, zai yi adalci wajen zance. Sannan abin da ya biyo baya ba ne, ya biyo baya, yana da tausayi da tausasawa. Yana da tausayi da tausasawa. Ba za ki taɓa ɗaukan ɗayarki ki ba wa namijin da ba shi da tausayi ba. Kin sani gashi nan yau an ce su gang leader ɗin makaranta, ya taɓa kisa a makaranta, ya taɓa fasa ma wani kai da kwalba, ya taɓa yin sara suka, ko ya yi wani abu na rashin mutunci. Ƙarshe sai a ɗauki wannan same yaron, sai a ce ai yanzu ya zama mai kuɗi, ya ɓata ba gan shi ba, shekararsa 5 a London ko 10. Ya dawo bai yi aure ba, ya gama destroying. Kin ga ƴaƴansa shegu sun fi a ƙirga, sun fi a ƙirga. Ya haifa a nan, ya sa can, ya sa can, ya dawo kawai dan ya zo da kuɗi a wannan lokacin, sai a ce ai yana da kuɗi, ya haɗu, a ɗauke yarinya a bashi. Muna ganewa? Sannan sai kuma za a zo irin wannan da bashi da tausayi, da zai iya dukan mace, ya dake ƙannansa, ya taka ƙannansa, zai iya kisa, ba shi da tausayi. Duk lokacin da ya ga abu baya shakkan abin da zai yi. Irin wannan ki ɗauki yarinyar ki bashi, ko uba ya ɗauki yarinyar ya bashi, ku ga ikon Allah. Abin da yasa nake nuna mata, mata mu ne iyayen kwaɗayi. Kawai in da a kawo kuɗi, ba abin da ya dame mu. Sai ka ji ana cewa an kawo akwatuna 12. Oh, wannan yarinyar ta yi goshi. Ko ɓarawo ne, ba abin da ya dame ki. Ko ɗan luwaɗi ne, ba abin da ya dame ki. Abin da ya dame ki kawai a zo a yi biki na sharholiya, a haɗa shi da yarinya ta kama hanya tafi. Shine abin da ya dame ki. Sa'annan abin da ya biyo baya, yana kankan da kai wa Ubangiji. Yana kankan da kai, shi baya ɗagawa, baya ɗagawa, yana bibiyan tsari irin na musulunci, ya bi tsari irin na musulunci, baya ɗagun kai, baya ɗagun kai, ya tsaya a limit ɗinsa. Abin da ya dace yi a matsayinsa na ɗan adam shi ya dace yi. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, kuntum khairan ummata ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan yasa shi yana bin ka'ida na Ubangiji. Abin da ya dace ba zai ji girman kai ba wajen hidima da iyaye da tsaffi da 'yan ƙauye da danginsu. Idan an ce zumunci ne da kowa zai sa da shi, ba zai nema danginsu masu zumunci wayanda su ne masu kuɗi ba ya zumunci da su. A kowa da dangin mamansa da dangin babansa duka 'yan uwansa ne. Sannan yana da haƙuri, haƙuri sosai, yana da haƙuri. Mun sani cewa fushi, fushi, duk mutumin da yake da haƙuri za a gane cewa yana da kishiyan fushi. Baya fushi, kuma ba wai ba za a ɓata masa rai ba ne, yana da wannan haƙurin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu min al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, Jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Muna zaune muna ganin maza iri-iri, mu muke ganin 'yan mata wanda muke counseling. Yarinya za ta zo, ki tambaye ta me problem ɗin shi, daga abin da ki gane sai ta ce ya fiye fushi. Nan da nan sai ya watsa, in an sa drinks akan tebur, in ran shi ya ɓace sai ya buga su ya tashi. Nan kina neman ki yana ƙofar gidanku ya sharara miki mari. Ki sani cewa irin wannan ba mijin aure ba ne. Akan waya, kina gidan mahaifinki, za ki shiga toilet, za ki yi bacci, za a aike ki, akwai network, akwai rashin caji, duka bai baki uzuri da wannan ba. Shi ya yi fushi dan ya kira ki bai ɗauka ba akan uzuri. Ki sani wannan ba mijin aure ba ne. Duk ɗa namijin da ba zai miki uzuri ba, ba mijin aure ba ne. Wannan kenan. Sannan mu sani cewa inna Allah ma sabirin, Allah yana tare ne da masu haƙuri. Duk wanda yake da haƙuri yana tare da Allah. Idan kin kasance ko ya kasance bashi da haƙuri, to ba a tare da Allah. Ana neman mai haƙuri, mai juriya, mai sanin ya kamata. Sannan kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka wani iri? Yana sadaka, yana sadaka, yana kai abin da aka bashi ya kai, yana tsafta, yana abubuwan da ya dace. Idan ana community work a unguwansu, za a gan shi bai damu ba, yana jami'a ko yana wani aiki ko yana waye, zai kawo hannunsa ya taimaka wa al'umma. Yana kalamai na gari, yana faɗan abin da zai amfani al'umma. Kullum yana ƙoƙari ne ya taimakawa inda yake. Sannan akwai taimako da taimakawa wajen kuɗin Allah ya hore masa, zai yi sadaka, zai taimakawa na ƙasa da shi, zai bi ƴan uwansa ko da ba shi da shi, za ga ɗan 500, ɗan 200 yana taimakawa. Idan ya zo gida ba shi da shi, ƴan uwansa zai iya siya masa kati, zai iya waye, ko da ba yawa, daidai ƙarfin shi. Saboda idan yana wannan taimakekeniyan, cikin ikon Allah wata rana zai riƙe mace ne a ƙarƙashinsa, zai saba da taimako, kuma ke ma zai taimake ki, ba zai ji ƙyashi ba, ba zai yi rowa ba. Sannan kuma yana da cika alkawari. Idan ya yi alkawari zai cika alkawari, domin yana da cikin mahimmanci mafi gane kyawun ɗan adam, cika alkawari yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin alkawari abin tambaya ne a wurin Allah. Sannan mu sani cewa dukkanmu na mu sani makiyaya ne, dukkanmu na makiyaya ne. Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. So mu yi ƙoƙari mu riƙa riƙe alkawari. Alkawari is very important. Alkawari is very important. Sannan abin da ya biyo baya shine me yana da ibada. To crown it all, yana da ibada. Za a san masallacin da yake sallah, za a je a ga masallacin da yake sallah, an san yana da ilimin addini. Wayannan abubuwan duk ya haɗa. Abin da ya sa na raba su kaɗan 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 haka, mun ga yadda lokaci ya yau, mun ga abin da ya faru. Mu sani cewa shi wannan ibada da zai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma duk irin mijin da zaka aura, ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Na faɗa, na sake na faɗa, time without number, da ilimi da addini, they are two different things. Akwai wanda yake da ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi. Akwai wanda yake da ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi. Muna ganewa? Akwai wanda yake da addini kuma yana da ilimi. Abun nufi shine za a ga mutum malami ne, ya haddace Kur'ani, ya san littattafa, amma ya koma yana bokanci, ko a gan shi da wasu irin kaba'irai, ya halayya marasa daɗi yana aikata su. Tashin hankali ne wannan abun. Sannan a zo a ga cikin ibadan da zai yi, an san masallacin da yake sallah da abubuwa. Muna ganewa? Cikin wannan, ko da yaushe ina faɗa, idan za a yi binciken aure, wannan shine ya kamata mu gane. Abu da muke yi shine sai mu ɗauki yaro, misali za a yi aure, idan aka ɗauke shi sai a zo a ce ai ɗan gidan wane ne, sai a yi amfani da baban shi, a yi amfani da baban a ce ɗan gidan wane ne wannan. Ai in aka ce ɗan gidan wane ne, shikenan ya qualifying, ya qualifying. Bayan ya rabu da baban shi ya fi shekara 10, shekara 15, ya fara rayuwa a wani guri, yana zuwa sai a ce ya qualifying. Idan aka zo sai a samu ashe ya fara shaye-shaye, ko baya sallah, azumi ma wani baya yi, baya komai, sai a yi amfani da baban, an ɗauki yarinya an bashi. Wannan shine binciken da za a yi. Bincike kullum ina faɗa, kafin a yi bincike, bayan an yi na iyayen, baban ya riƙe mutuncinsa da kimarsa da darajarsa har ya zo matakin da ya kamata ya zauna. Wannan yaron duk inda yake a bi shi, a je a ga wani masallaci yake sallah, wane ne abokanansa, su waye abokanansa da yake hulɗa da su. Dole sai an bi an tambaya, a duba a gani yanayi shi ɗin nan, wannan ɗin Mene irin mu'amala yake, mene neman mata ne, ko ya yake, sana'an da yake yi na halal ne, aikin da yake, ofis ɗin da aka bashi, a je a duba. Shi yasa kullum nake respecting ɗin SS. SS yana daga cikin aikin SS yana cikin aikin da nake respecting ni a rayuwa idan suka tashi aure. Kuma abin da ya kamata kenan mu yi, mu koya mu musulmai. SS in za su yi aure, ƙawarki sai an je an tambaya wace ce ƙawar, sai an tambaya. A je a tambaya ina ne gidanku. Idan kin fiye surutu ma, za a zo ne a nemi wata SS officer a haɗa da ke ku yi ƙawance. Surutu wannan, in kin fiye surutu ba ki da sirri, to wallahi ba za a yi auren ba. Ba za a yi auren ba, sai an bincike ki sosai. Amma za mu zo baya sallah, sai ki ji an ce sai ya zo fa ya zauna, mama na zo na yayi, na ce Fatiha wannan ya wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bai iya ba. An yi na yi atishawa, na ce alhamdulillah, yarhamkillah bai iya faɗa ba. Duk wayannan bai iya ba. Ya tashi zai shiga bayan gida, ya shiga da kafan dama, wannan ma bai iya ba. Duk irin wayannan, amma kawai saboda yana bada kuɗi, ke da Allah zai gyaru, ana ta murna. Ba a san life contract bane. Ƴaƴan da za a haifa su ne tashin. Kuma kina complain cewa mijinki ba mijin kirki bane, kina complain cewa an cuce ki, an yi magana ɗaya sai ki ce wallahi mazan nan dai Allah ya rufe asiri, auren yanzu ai sai maneji, kowa auren yake yi, ko mu ma auren muke yi. Yawwa, ki sani gwara mutum yana da halin kirki, idan ya taba ki a gidan aure, kin san kina auren don Allah ne. Mun gane wannan?
Waɗannan qualities da siffofi da malama ta ambace su, yana da kyau mu yi ƙoƙarin riƙe su a cikin kawukanmu kuma mu sa su a cikin ayyukanmu na yau da kullum. Da yawa abin da ya jawo mana mace-macen aure, kamar yadda wani mai hikimar magana yake cewa, a duk da mun san cewa magana ce ta siyasa da kuma magana ce da ya yi ta cikin ɓacin rai ko kuma wani abu da ya lura da shi da yake faruwa a yankin da yake rayuwa, cewa duk a arewa babu gidan da za ka duba babu bazawara. Saboda menene? Abin ya taɓa masa zuciya saboda yawan mace-macen aure. To idan aure yana yawan mutuwa, sai mu binciki kanmu. Yawanci abin da yake jawo mace-macen auren shine kamar yadda malama ta faɗa, kowa yana faɗan siffan da yake so ne a aure. Wani ya ce yana son mace mai kalan kaza, mai siffan kaza, mai siffan kaza, mai ɗagu a nan, mai kaza, mai kaza, dai abubuwa da dama. Yan uwa, idan da za mu ɗoru a kan gaskiya, mu riƙa duba riƙo da addini da kuma ƙaunar mutum da Allah da manzansa wadda ya bayyana wa waɗanda suke nema ko waɗanda za su ɗauki ya su bashi, a ɗora abin saboda Allah, bisa ƙaunar Allah da riƙo da Allah da yawan ibada, wallahi da an samu sauyi. Wani zai ga yarinya yana so, idan ya san cewa baya kula da jam'i ma ba za a bashi ba, za ka ga ya ƙoƙarin jam'i. Wani zai nemi ya, idan an san bai da riƙon amana, za ga ya koyi riƙon amana. Wato ma'ana, a neman auren rakinmu ma za a iya samun gyare-gyare wajen riƙon amana da gaskiya da kuma isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na adalci. Ya 'yan uwa, wannan shine abin da za mu iya faɗi a wannan saƙo da muka ɗauko na Malama Juwairiya. Muna addu'a Allah ya haɗa mu cikin ladan gaba ɗaya da mu da ita, ya amfanar da dukkan musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum.